Kowane kalan ɗan adam, babu kalan ɗan adam kin da ba a samu ba a duniya wanda yake mahaddacin Qur'ani. Tsoho ɗan shekara 60 ya dage ya koyi Qur'ani kuma ya hardace, an samu. An samu kuma ɗan yaro wanda ko balaga bai ba, bai da wayo, amma da ya hardace shi. Ya ashe sauƙi gare shi kenan. Kai kuma kawai sai ka zo lahiyar ka kalau, kai ba makaho ba, kuturu ba, ba masaki ba, ba gurgu ba, ka dawo kana cewa Qur'ani wahala gare shi. A ƙarya kake wallahi. Dan haka Allah ta'ala ya tabbatar da Alƙur'ani sauƙi gare shi. Daga cikin manya-manyan dalilan da za su nuna mu sauƙi gare shi shine, wato Allah ta'ala ne ya saukar da shi, kuma ya san nibo na kwakwalwan kowa, amma ya saukar da shi a haka, kuma ya umarni a karanta shi, ya yi umarni a karanta kuma a bi shi a yi aiki da shi ko? Ashe ya san niban kwakwalwan kowa, ya san wannan ƙur'anin babu kwakwalwar da ba ta ɗaukan shi. Inda Allah ta'ala ya san akwai wata kwakwalwar da ba su ɗauka, da sai ce to banda suwa ne da suwa ne, su wannan kwakwalwarsu ba ta ɗauka. Ha, in ka ga baka iya ƙur'ani ba, baka koye shi ba ne, ko kuma ka zalunci karatun ƙur'ani. Yanzu yanda 'ya'yan musulmi suke karrama karatun boko, suke bin dare su hana kansu shakat akan sai sun yi karatun boko kuma su gano, na rantse da Allah in suka yi ma alƙur'ani rabin abin da suka ma karatun boko, ba wai har da cewa ba, ana wuce har da cewa sai sun yi. Yanda kaga sun iya fatiha haka za su iya shi. Amma zalunci suke yi, da su masu da su ƴaƴan na musulmi da su iyayen nasu duka suna zalunta karatun alƙur'ani. Dan sai ga mutum ya koma yana cewa Allah, Qur'anin nan mu ya gare shi. Kai kuma kai ne ke da wuya sha'ani, ba shi ba. Kai ne kake da wuya, ba Qur'ani.